'Yan uwa, a yau Juma'a 23 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 7, miladiya 2025 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau an yi ta ne da taken mutuwa ta ishi kowa wa'azi. Ya ku ‘yan uwa muminai, haƙiƙa ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matuƙar jin tsoronsa, mu kula da shi, mu kiyaye shi, kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai, Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara halittar ɗan adam a wannan gida na duniya, kuma ya sanya shi ya rayu a wasu yanayoyi mabambanta, zaƙi da ɗaci, tsafta da najasa da ƙazanta, farin ciki da damuwa da baƙin ciki, lafiya da rashin lafiya, rayuwa da kuma mutuwa. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce haƙiƙa mun halicci ɗan adam a cikin gwagwarmaya da wahala. Ana cikin wannan gwagwarmaya da wahalar, shi kenan sai ya tsinci kanshi a gaban wata gaskiya mai girma, wanda so da yawa yakan kawar da kai, baya son ya kalle ta, yakan kawar da zuciyarsa, baya son ya tuna wannan gaskiyar, yakan manta da ita ko kuma ya manta da gangan bayan yana tuna da ita. Wannan gaskiyar ita ce mutuwa. Ya ku ‘yan uwa muminai, lallai mutuwar da kuke guje mata, to ko shakka babu duk inda kuka shiga sai ta riske ku. Ya ku ‘yan uwa muminai, daga nan mutum zai kwanta akan gadon mutuwa, yana jujjuya idanunsa, yana kallon waɗanda ke zaune a gefensa, yana tuna 'ya'yansa ƙanana ba za su sami inda za su rayu ba in bayan ya mutu. Wane ne zai ɗauki ɗawainiya da nauyinsu bayan bashi? Wane ne zai tufatar da su idan sun buƙata? Wane ne zai amsa musu idan sun yi kira sun roƙa? Wane ne zai ba su tsaro da kariya in suna buƙatar hakan? Wane ne zai taimake su ya tsaya musu a duk buƙatar su? A wannan lokaci gashi a kwance a shimfiɗar mutuwa, ba yadda ya iya, baya iya canza ƙaddarar Allah, baya iya kuccewa ya dawo ya rayu don ya gyara abubuwan da ya ɓata, ko kuma ya kula da abubuwan da yake gudun ya tafi ya bari. Ya bayan ya tabbatar yanzu babu makawa mutuwar zai yi. Ya ku ‘yan uwa muminai, kai ka ce gashi can mala'ikan mutuwa ya sauka a kansa. Idan zai zo baya ƙwanƙwasa ƙofa, idan zai zo baya ba da sanarwa, zuwa kawai yake yi. Duk wanda ke tare da kai, mala'ikan mutuwa baya jin nauyinsa, baya ganin kwarjininsa, kuma baya jin kunyarsa, sannan baya karɓan badil, ya karɓi wani a madadinsa. Duka wannan mun shaida, inda akwai irin wannan damar, da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko shakka babu da ba a karɓi rayuwarsa ba. Don duk irin wannan abin da na ambata a yanzu, akwai waɗanda za su bayar domin shi ya rayu, amma ba ruwan Allah. Idan lokacin ya yi, ba a ƙarawa, ba a ragewa. Mala'ikan mutuwa baya jin tausayin ƙarami, sannan kuma baya jin tsoro ko girmama babba. Abin da ya kawo shi kawai umarnin Allah, wallahi shi yake zartarwa. Wannan saƙo ne zuwa ga manyanmu, mu sani cewa mala'ikan mutuwa baya ɗaga ƙafa. Kun ji, kun gani, kun tsaya a gaban kabarin Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa. Kun ga yadda aka saka shi baya motsi, da kanku kuka ɗauki shobel kuna ɗiban ƙasa kuna zubawa a kai. Yau idan shi ne, to wane ne gobe a cikinku? Ku yi wannan tunanin, wannan zai sa ku dawo hayyacinku. Abin da kuka ɓata a baya, har yanzu ku kuna da dama, kuna da sarari na ku gyara. Allah ya taimake ku ku gyara. Ya ku ‘yan uwa muminai, ina waɗanda suke da himma da ƙwazon, ina waɗanda suka yi ƙoƙari da gwagwarmaya a rayuwar ta duniyar? Idan ana maganar himma da ƙwazo da jajircewa da gwagwarmaya, Ai babu kamar Muhammadu Buharin a iya tarihin mu, abin da muka ji, muka gani ko muka sani. Shine wanda a shugabannin ƙasar Najeriya babu wanda ya shugabanci ƙasar Najeriya ya yi tsawon shekarun da ya yi shi yana mulkin ƙasar nan. Shine wanda ya shiga takarar shugaban ƙasa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba. Yana faɗuwa in ya tafi kotu sai an je kotun Allah ya isa, amma bai haƙura ba. Wannan yana nuna jajircewansa. Amma a ƙarshe ya sauka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi abinsa. Yanzu ma an kai shi makabartar tarihi an birne. Daga nan sai dai a riƙa tunawa, sai dai magana, sai dai labari. Wallahi yadda Allah ya karɓe shi, yadda mutuwa ta ɗauke shi, babu wanda za ta tsaya ta jira shi ko ta ɗaga masa kafa a cikin ku ya ku shugabanni. Ku ji tsoron Allah, ku gyara abin da kuka ɓata a baya. Idan kuka gyara, har yanzu kuna da sarari, kuna da dama na ku ga abin da kuke so ku gani a nan gidan duniya, da idan kun bar duniya kun koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ina waɗanda suke da ƙarfin faɗa a ji? Ina masu ikon zartarwa su ce a kulle boda, a kulle, su ce mun naɗa wane a matsayin minista, ya naɗu, su ce mun sauke wane a matsayin minista, ya sauku? Idan an yi wanda yake da irin wannan ƙarfin ya samu goyon bayan al'umma, ba a yarda ko misƙala zarratin a ɗaga masa yatsa, ba a yi kamar Muhammadu Buhari ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. Shine shugaban da a tarihin da muka gani babu shugaban ƙasa da aka nuna mishi goyon baya da soyayya da ƙauna kamar sa. Amma ya gama shugabancin, an yi ta zarge-zarge, don sai in ce zarge-zarge. A ƙarshe ya mutu. Kun ji abin da ya faru, kun ga abin da ya riƙa faruwa don social media ba a killace ta ba a gidan kowa, kowa ya ji ya gani. A wasu wuraren, a wasu garuruwan, fita ake ana bukukuwa, ana murna, ana shagali, ana dariya, ana ihu, ana cewa Buhari ya mutu. To idan ya mutu, ku masu yi, ku za ku wanzu ne? Ba za ku wanzu ba. Wannan tir da irin wannan aiki. Amma ya ku shugabanni, wannan ya ishe ku ishara. Ya ku yan uwa muminai, hakika bayan wannan idan an mutum fa ba shi kenan ba, za a tafi ne zuwa gidan alkiyama. Ranar tashin alkiyama da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci wannan yini da ambato mai yawa da sunaye mabambanta da sifofi masu ƙarfi, duka duka don a nuna mana irin musiba da bala'i da tashin hankali da ke baibaye da bayi a irin wannan rana. Allah ka sa mu cikin amintattu. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika mutuwa gaskiya ce, kowa ya ji ya gani. Wallahi gaskiya ce, babu al'amarin ƙarya a ciki. Da lokacin mutuwa ya zo, shikenan mala'ikar mutuwa zai sauka, sannan kuma ya ɗauki ran, baya jinkirtawa ko da sakan, bare kuma ya ƙara ko da sakan baya yi. Lokacin na yi zai karɓa, ana ji ana gani, ba kuma yadda za a iya. Amma wanda ya dace a mutuwarsa ya zama ya dace, ya yi abin da Allah ya sa shi a duniya, ya kula da haƙƙin Allah, ya kula da haƙƙin bayin Allah. Duk wanda ya yi wannan a rayuwa, sannan Allah ya karɓi rayuwarsa, in Allah ya yarda zai zama cikin amintattu, zai kuma yi murna da farin ciki, ya gane ashe duniyar ma wahala kawai yake sha, ga inda zai je can ya huta. Allah ka sa muna cikin masu hutu. Ya ku ƴan uwa muminai, ku sani dukkan wani guri naɗe shi ake yi, dukkan wata tsawar wani dogon tsawon rayuwa tattare shi ake yi, karewa yake yi. Wannan gangan jikin da muke ji muke gani, tona ƙasa ake yi a binne shi. Dare da yini kullum suna ƙara matso da mu ne da kusanto da mu zuwa ga ajalinmu. Duk wani sabo sai ya tsufa, dukkan wani abin da zai kawar da hankalin mutane ya kamata tuna mutuwa da irin abin da mutuwar ke gadarwa ya mantar da mu barin dukkan abin da zai shagaltar da mu, ya raba mu da tuna Ubangijinmu da bin tsari da doka na shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijinmu. Ya ku ‘yan uwa muminai, akwai waɗanda suna da tabbaci, suna ganin sun tara, sun aje, sun yi tanaji irin wanda in dai a rayuwa ne ba su da matsala, suna da tabbaci. Amma faji'atan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko da ikonsa. Allah.
Yana aiko da irin wannan ikon, shikenan sai kaga duk abin da suka tara ya gangara ya tafi zuwa ga hannun wasu, amma ba su ba. Su sun gama tarawa sun tafi, su za a yi mahisabi, kuma su za a yi wa bincike, sannan su za a kama da gaskiyar tarawar ko kuma laifin tarawa ta hanyar da bata dace ba. Mu duba wannan, ya ku ƴan uwa muminai, mu ji tsoron Allah madaukakin sarki. Tsoron Allah madaukakin sarki shine jigo mai jagoranci zuwa ga dukkan alkhairi. Mu sani cewa a cikin mutuwa akwai hikimomi masu yawa, amma ga waɗanda suke da tunani suke yin tadabburi. Daga cikin hikimomi da ke cikin mutuwa, ku duba ku gani, mutuwa na sauke girman kan dukkan wani mai girman kai. Mutuwa na gurbata jin daɗin dukkan wani mai morewa da jin daɗi. Mutuwa na ƙaryata zaton mai zaton cewa zai yi tsawon rayuwa. Mutuwa tana ankarar da wanda ya gafala. Mutuwa na rukita zuciya da tunani na wanda ya natsu, shi yanzu ya samu tabbas, ya samu dahir na zaman duniya da kuma morewa da jin daɗinta. Mutuwa tana ɗauke hannun azzalumai, in aka ɗauke su ƙarshen zalunci ya ƙare. Mutuwa tana sauƙaƙa nauyi na bauta ga masu bautar Allah Maɗaukakin sarki. Mutuwa rabo ne, dacewa ne da haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, wanda masu aiki tukuru suke buri da ƙaunar su ga sun haɗu da shi. Mutuwa ko shakka babu wa'azi ne a cikinta mai tarin yawa, kuma duka a wannan mutuwa da aka yi a wannan sati duka mun ji wannan kuma mun ga wannan. Sai dai wane ne zai wa'aztu? Wane ne zai ɗauki izinar? Wane ne zai fahimta? Wane ne zai gyara? Allah ka taimake mu da mu talakawan da shugabannin duka mu ɗau wannan wa'azi, duka mu gyara. Allah ka taimake mu mu gyara, don in tamu ta zo mu samu sauƙi da aminci. Ya ku ƴan uwa muminai, hakika addinin musulunci ya zo ne domin ya karkaɗe dukkan mutane, ya tsaftace su, ya gyara su daga dukkan wata ƙazanta ta jahiliya, ya miƙar da ɗabi'u da halaye masu kyau ingantattu miƙaƙƙu, sannan ya ƙulla alaƙa ta soyayya da ƙauna ta addini tsakanin musulmi, ya ƙulla ‘yan uwantaka irin ta imani. Wannan ‘yan uwantaka na imani suna da alamomi da ake gane su, tun daga kyakkyawan aƙida, ƙuduri a cikin zuci, da kyakkyawan zato da tunani ga 'yan uwa musulmi, da nuna soyayya da kuma farin ciki ga dukkan abin da ya shafi wani na farin ciki, da nuna damuwa da baƙin ciki akan dukkan abin da ya sami wani musulmi na baƙin ciki, ko da wane ne wannan musulmin, ko me kake zargin yayi maka na cutarwa. Wannan shine tsarin da musulunci ya zo ya gina, ya tabbatar, ya kuma karfafe shi. Ya ku ƴan uwa muminai waɗanda suke da hankali, masu fatan alkhairi ga kowa da kowa a cikin bayin Allah, su ne masu ƙaunar bayin Allah, su ne masu ladabi, masu rahama da tausayi. Idan abin tausayi ya kama su tausaya, idan abin murna ya kama su taya murna. Waɗannan su ne masu hankali da ladabi da cikakken imani a cikinmu. Allah ka samu a cikinsu. Ya ku ‘yan uwa muminai, ko shakka babu akwai wata ɗabi'a mummuna, wani hali ƙazantacce wanda ana yin sa ne a jahiliya. A farkon musulunci, waɗanda suka ɗauki wannan a matsayin tsari na gudanarwa su ne kafirai, da kuma lokacin da aka yi hijira su ne munafukai. Su ne waɗanda idan alkhairi ya sami wani sai su nuna damuwa da baƙin cikinsu, idan ko musiba da bala'i ta samu wani sai su fito su nuna murna da farin cikinsu. Alƙur'ani ya yi bayaninsu daki-daki a cikin ayoyi mabambanta a Alƙur'ani mai girma ɗin. Ya ku ‘yan uwa muminai, hakika shamata, abin da ake kira shamata shine nuna farin ciki da jin daɗi akan wata musiba da ta afkawa wani ɗan uwanka musulmi. Ya ku ‘yan uwa muminai, kowa ya sani akwai waɗanda suka nuna irin wannan shamata ɗin bayan rasuwar shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi ya gafarta masa. Suka fito suka yi murna, suka fito suka nuna biki, suka fito suka nuna jin daɗi, suka yi maganganu na ɓatanci, suka yi maganganu na tozarci, suka yi maganganu na rashin mutunci, na rashin albarka. Bai kamata ba. A matsayinka na musulmi bai kamata ba.
Ai ƙarshen ƙiyayya mutuwa. Duk yadda kake ƙin mutum, yau aka ce ya mutu, in dai akwai imani a ranka, to sallamawa kake yi. Wasu masu hankali mun ji sun fito a lokacin da Muhammadu Buhari yake raye, sun nuna adawa da shi, amma bayan ya mutu sun fito cikin nadama, sun fito cikin da na sani da karayar zuciya, suna faɗan sun yafe mishi, suna faɗan alkhairin shi. Wannan ya nuna akwai alamu na imani a cikin zukatansu. Wannan ya nuna akwai alamu na tausayi da jin kai a tare da su. Kuma dukkan mai imani da tausayi, Allah Maɗaukakin Sarki zai tausaya masa. Ya ku ‘yan uwa muminai, mu bar iyalan shi su ji da abin da suke ciki. Mu ƙyale Muhammadu Buhari. In ba za ka roƙa masa gafara Allah ya yafe mishi ba akan abin da kake zato ya yi maka na cutarwa, na ce zato, haka nike nufi. Idan ba za ka iya haƙuri ba, to ka ja bakinka kai shiru. Amma idan kana da alkhairi, to ka roƙa masa gafara, domin kai ma ka cutar da wasu da yawa, ka yi ba daidai ba mai yawa, kuma watan wata rana za ka mutu. Me kake fatan a ce bayan ka mutu? Me kake ƙaunar a faɗa bayan ba ka? Mutuna da wannan, ‘yan uwa muminai. Hakika al'amarin shamata, dariyar mugunta ga wanda wata musiba ta afka masa, al'amari ne mummuna wanda addini baya so. Shari'a ta yi hani, ta nuna wannan hali ne na kafirai da kuma munafukai. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu ga baki ɗaya. Saboda haka ne ma magabata, kama daga sahabbai zuwa tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, suka yi maganganu akan irin wannan. Bari mu ji wasu daga cikinsu. Abdullahi dan Umar, Allah, Umar ibn al-Khattabi, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce: "Wallahi ina jin tsoro da zan kalli wata mace mai ciki in mata dariyan cikin da take da shi, dariyar muguntan aibanta ta da shi, da na ji tsoron kar Allah ya jarabce ni nima in ɗauki ciki." Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce da wani zai aibanta wani ya goranta mishi dan lokacin yana jariri kariya ta shayar da shi, to shi ma da duk daren daɗewa sai wannan karyar ta shayar da shi. Ismailul Harawi yana cewa dukkan wani aibi da ka aibanta ɗan uwanka da shi, to wannan aibin yana nan gangarowa zuwa kanka. Mu kalli Alhassanul Basri, yana cewa na riski wasu mutane ba a san su da wani aibi ba, amma da suka koma suna maganganu akan aibin wasu mutane, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya fara su da aibi a cikinsu, kuma ya bayyana wannan aibi ɗin, su ma aka riƙa yin magana akan aibukansu. Ya ku ‘yan uwa muminai, tsarin addinin Musulunci addini ne mai tsari. Mu al'ummar Musulmi mutane ne masu tsari. An yi mu da imani, an yi mu da takawa, an yi mu da haƙuri, an yi mu da juriya, an yi mu da tsoron Allah. Waɗannan abubuwan ya kamata su zam su ne jagora da ke gudanar da rayuwarmu. Kada zafin zuciya, kada san rai ya ɗibe mu ya jefa mu a rami wanda mu da kanmu muka jefa kawunanmu a ramin wanda kuma ba za mu iya fitowa ba. Mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da mu, ya datar da mu. Wanda suka gabace mu, mu roƙi Allah ya yafe musu. Idan ka roƙi Allah ya gafarta ma waninka, babu abin da haka zai rage ka da shi, wallahi sai dai ya ƙare ka, domin Allah zai wakilta mala'ika ya ce amin, kai ma Allah ya gafarta maka. Kai baka son gafara? Kai baka son rahama daga Allah Maɗaukakin Sarki? Dukanmu muna so, muna ƙaunar wannan. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka amintar da mu bakunanmu. Ya Allah, ka riƙe mana zukatanmu. Ya Allah, kar ka bari shaiɗan ya ruɗe mu ya halakar da mu. Muhammadu Buhari, Allah ka gafarta masa, ka sa mutuwarsa ta zama wa'azi da izina gare mu, mu talakawan, ta zama wa'azi da izina ga shugabanninmu cewa duk daren daɗewa idan an gama dai za a koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين.
اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراكدين، ولا تشمت بنا أعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا. اللهم أحسن إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا وأخلاقنا وعقولنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا وأخلاقنا وعقولنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك، اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في إمارة مسجدنا، ومن كل من يدعو إلى دينك وينصر سنة نبيك صلى الله عليه وسلم. تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء يا قريب الرجاء. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، واغفر لموتى المسلمين يا رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين، وردنا إلى دينك ردا جميلا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.